Ƙasashen Amurka da Iran sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ke tsakaninsu. Tsohon shugaban ƙasar Yemen Abdrabbuh Mansur Hadi ya rasu a ƙasar Saudiya. Kotun tsarin mulkin Madagascar ta yi watsi da buƙatar tsige sabon shugaban mulkin sojan ƙasar. Amurka da Iran sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da suka cimma a tsakaninsu bayan da suka kai wa juna hari, lamarin da ya kawo cikas ga ƙoƙarin da ake na tattauna shirin kawo ƙarshen yaƙin. Sojojin Iran, wato Iran, sun harba makamai masu linzami kan jiragen ruwa guda huɗu da suka yi ƙoƙarin ratsawa ta mashigin ruwan Hormuz ba tare da izini ba. Su kuwa sojojin Amurka sun harbo jiragen sama marasa matuƙa guda biyar a kusa da mashigin, tare da hana harba na shida a tashar jiragen ruwa ta Bandar Abbas da ke kudancin Iran. Sai dai kuma Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan sansanonin jiragen saman Amurka da aka yi amfani da su wajen kai mata hari, a cewar rundunar kare juyin juya halin Iran. Sannan kuma kwamandan Amurka ya danganta harin da matakin keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, yayin da kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Bakiye ya ce Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauki dukkan matakan da suka wajaba don kare iyakokinta. Tsohon shugaban Yemen Abdurrabo Mansur Hadi mai shekaru 80 ya rasu a gidansa da ke Riyadh, wato babban birnin ƙasar Saudiya, ba tare da an bayyana sakamako ko kuma musabbabin rasuwarsa ba. Wannan shugaban da ƙasashen duniya suka amince da shi ya jagoranci gwamnati da ba ta da rinjaye a lokacin da ya gudun hijira na tsawon shekaru 8 a Saudiya, yayin da Yemen ta yi fama da yaƙin basasa da yunwa kafin ya yi murabus a shekara ta 2022. Gwamnatin Yemen da aka amince da ita a duniya ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 inda za a yi ƙasa da ƙasa da tutocin ƙasar a matsayin karramawa. Marigayi Abdurrabo Mansur Hadi ya hau kan karagar mulkin Yemen ne a 2012 bayan murabus tsohon shugaban ƙasa Ali Abdallah Saleh a lokacin da guguwar neman sauyi ta kaɗa a ƙasashen Larabawa. Sai dai bisa goyon bayan dakarun da ke biyayya ga tsohon shugaba Sale, mayaƙan Houthi sun ƙwace iko da fadar shugaban ƙasar Yemen a 2011, lamarin da ya sa Hadi yin murabus tare da yin hijira zuwa Aden, ko da yake daga bisani ya lashe amansa. Babbar kotun tsarin mulki ta Madagascar ta yi watsi da buƙatar tsige Kanar Andriana ko kuma Mikael Andrianirina wanda ke kan mulki tun watan Oktoban 2025, inda ta yanke hukuncin cewa ƙarar bata kan turbar shari'a. Wani ɗan majalisa daga lardin Antananarivo, Antoine Rajerison ne ya shigar da ƙara gaban kotun, yana zargin Andrianirina da cin amanar ƙasa saboda keta dokokin kundin tsarin mulki, yana ambato kamawa da tsare masu fafutuka ba bisa ƙa'ida ba. Shi ma dai Regirarison, wanda ya kasance na kan gaba wajen zanga-zangar adawa da katse ruwa da wutar lantarki a watan Satumba, ya taɓa shiga hannun jami'an tsaro na ɗan lokaci kafin sojoji su shiga jerin gwano da ya kawo ƙarshen mulkin da ya shuɗe. Wannan dai babbar kotun tsarin mulki ita ce ta baiwa Kanar Michael Andrianirina iko bayan da tsohon shugaba Andry Rajoelina ya gudu sakamakon borin al'umma. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Kayayyakin agaji na ƙungiyar tarayyar Turai da wato ƙungiyar tarayyar Turai ta bayar sun isa cibiyar sa ido kan cutar Ebola wacce ta ɓarke a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ke fama da rikici. Dama dai jami'an kiwon lafiya na kokawa game da rashin kayan aiki da kuma matsalar hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wani jirgin dakon kaya ne ya yi wato jigila na safar hannu da takalma da magunguna da ake buƙata cikin gaggawa zuwa birnin Boniya. Shugaban ayyukan gaggawa na UNICEF a Congo, Jerome Kouachi, ya ce ana sa ran raba kayan agajin na EU a matakai daban-daban a cikin kwanaki 8 masu zuwa. Shi kuwa shugaban hukumar lafiya ta duniya, Tedros Ghebreyesus, ya ce na kan hanyar sa ta zuwa Congo don sa ido kan ƙoƙarin da ake na daƙile cutar Ebola wacce ba ta da magani ko allurar rigakafi da aka amince da ita. Jami'an Kenya na ci gaba da binciken musabbabin gobarar da ta tashi a ɗakin kwana na wato makarantar 'yan matan sakandare a Kenya, inda ta kashe ɗalibai 16 tare da kwantar da wasu 79 a asibiti. Shugaba William Ruto na Kenya ya bi sahun sauran shugabannin wajen yin ta'aziyya ga iyalan ɗaliban da suka rasu, yana mai bayyana lamarin da abin takaici da ba za a iya misaltawa ba. A baya dai an zargi ɗalibai da kunna wuta da gangan a makarantu a Kenya. Wani ma dai rahoto Ya kiyasta cewa an samu tashin gobara sau 63 a makarantu a shekarar 2018. Sannan an tuhumi ɗaliban ba sannan an tuhumi wato ɗalibai da haddasa gobara a shekara ta 2001 a wata makaranta ta gundumar Machakos da ke kudancin Kenya, inda mutane 67 suka mutu. Kazalika gobarar ɗakin kwanan ɗalibai ta 2024 a makarantar Haliseed wato da ke gundumar Nyeri ta kashe yaran maza guda 21. To ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan a halin yanzu.
Muhammad Awal Balarabe kenan ɗauke da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da batun sabon nau'in satar yara cikin makarantun tarayyar Najeriya da yadda gwamnati ta lashe takobin kawo ƙarshen hakan. Muna tafe da wasu rahotannin bayan wannan. Muna ma tafe da shirin matasa da ma na mata, sai kuma ra'ayoyinku. Amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga jigon shirin. A yayin da batun tsayar da ɗan takarar mukamin gwamna a jam'iyyar ADC a jihar Kano ke neman yi wa jam'iyyar karan tsaye a shirye-shiryenta na tunkarar babban zaɓe a baɗi, magoya bayan 'yan takarar sun bayyana cancantar kowanne da suke goyon baya. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya duba mana dambarwar da za ta hana jam'iyyar samun nasarar fidda ɗan takara a Kano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jam'iyyar ta NDC dai tana neman wanda zai tsaya mata takarar gwamna ne tsakanin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da kuma Comrade Abdulsalam Gwarzo, ko ta hanyar masala ko kuma zaɓe. Sai gashi kuma madugun Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gaban kansa ya nuna goyon baya ga Comrade Abdulsalam. Ko yaya magoyan baya ke ganin cancantarsa? Malam Ali Jakara mai goyon bayan tsaye da Comrade Abdulsalam ne.
Ai kaga a shi tsarinsa da ɗan takarar da yake so ya ba. Kaga ya jima a sabgan nan kuma ya bar mukaminsa ya biyo shi. To kaga ina ganin dan an bashi, kaga ai ba karfa karfa bane. Tunda kaga akwai sanar kuma an mai ta yin sanatan nan ko kuma dubutinsa da ya taɓa yi. To kuma kaga shi kwamara, kaga shi mataimakin gwamnan ne ya baro gwamnati ya to wannan tsarin. To kaga ko dan an tsaye da shi ne a gani na ai ba karfa karfa bane.
Shi kuwa Nura Makwarari ga tasa hujjar ta baiwa Dr. Nasir Gawuna wannan dama.
A to ai gogayyaci ma ba iri ɗaya ba. Kana ganin shi wancan mutane da yawa sukan so kasa akan wani abu wanda mu ji muke suna faɗa kan ce masa maruwaci ne, amma a zahiran zaka ga shi fitar Gawuna daga APC zuwa can ba a samu wacce ce kuce daga jam'iyyar da ya fita ba. Sai dai suka rinka ce masa su ne masa fatan alkhairi.
A ra'ayin masanin harkokin siyasa Dr. Sa'id Ahmad Dokawa, kasancewar siyasa kasuwa ce ta buƙata, ai ba mamaki bane Kwankwaso ya yi wa jam'iyyar ta NDC na zaka da fika.
Kamar yadda na faɗa, bukatun nasa guda uku ne, akalla kaga na ɗaya ya cika. To shi kashin kansa mecece makomarsa? Ya samu takarar mataimakin shugaban ƙasa. Sannan yaya za a yi isama wa 'yan Kwankwasiya wani abu? Zai rarraba mukamai da yawa na jam'iyya da kuma na takarar majalisa. Inda gizo ike saka shine wa zai tsayar gwamna, kuma in ya rage mata ƙarfi watakila ta faɗi zaɓe, don haka Kwankwaso ya yi bawan baƙanin.
Kawo yanzu dai wannan ce dambarwar da ke tsakanin shugabancin jam'iyyar da madugun na Kwankwasiya na yin gaban kai wajen ɗora nasa ɗan takarar, yayin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shugabannin jam'iyyar suke ganin ba za ta taɓa sabuwa ba. Abdulrahman Kabir, sashin Hausa na DW daga Kano.
Wani batu da ke da nasaba da siyasa a jihar Kano shine na masarauta, inda sarakuna biyu suka gudanar da hawan sallah a jihar. Dangane da wannan batu ne na tuntuɓi wani masanin tarihi a jihar, Malam Ado Ibrahim Kurawa, na kuma fara da tambayarsa. Gwamnatin Kano ta ce takaddamar masarauta ya zo ƙarshe, amma kuma sai gashi an koma gidan jiya. Shin hawan idin da sarakuna biyu suka yi me yake nufi?
Ai gwamnatin Kano abin da take nufi ya zo ƙarshe, wannan tambaya ya kamata a yi musu, amma ni abin da na fahimta, dama sarkin da gwamna ya naɗa shi ne sarki. Saboda haka babu wani takaddama, wanda gwamna ya naɗa sarki shine sarki, wani kuma yana claiming yana cewa shi sarki ne. Saboda haka dole wanda gwamna ya ce sarki shine sarki. Yasa gwamna ya wannan magana, ba wani abu bane. Kuma zan ba ku misali, lokacin da Ganduje aka naɗa ɗan uwansa a matsayin dagaci, ai bai kai shi Nasarawa ba, gidan Kano ya kawo shi aka naɗa shi. Idan ya san sarkin Nasarawa shine sarki, ai ba zai kai shi wurin sarkin Kano ba. Saboda haka wannan Ba wani abu a ciki, siyasa ce, kuma siyasa ana yin ta ko kuna jam'iyya ɗaya za a samu bambancin ra'ayi. Wannan rigima ce ta siyasa. Masarauta abin da ta sani, duk wanda yake a gidan Kano shine sarkin Kano. An yi wannan rigima ta sarauta a Gwandu wurin shekara 20. Ba wanda ya zo ya zauna a garin ya ce shi sarki ne saɓanin sarkin Gwandu da yake kai. Domin yasa na Kano ake mata haka? Saboda ba a san Kano.
To menene tasirin hawan da aka yi yanzu ga masarautun duka guda biyu?
Ai ba masarautu guda biyu, masarauta ɗaya ce a Kano. Duk wanda ya ce masarautu biyu ne a Kano bai ma san abin da yake ba. Wanda yake a gidan Kano wanda gwamna ya recognizing shi ne sarki. Ba za ka zo ka ce wai sarakuna biyu ba ne a Kano. Mutumin da ba zai naɗa mai unguwa ba, ba zai naɗa dagaci ba, ba zai mu'amala da local government ba, zai mu'amala da gwamna ba, ya ce sarki ne. Tasirinta akan masarautar Kano, wasu dama ba sa son Kano. Saboda haka yanzu ana yin daba a Kano, suna son su rusa dabar Kano. A ce an daina yin ta kamar yadda ta ko ina a duniya. To ta za a rusa ta? A zuga wasu daga cikin gida su ɓata abin. Wannan shine kawai.
To yanzu idan aka ci gaba da irin wannan, ina makomar tasirin wannan al'ada? Gwamnati na iya hanawa gaba ɗaya koko akwai wata mafita?
To mafitar abun da doka ta ce. Doka ta cewa ce gwamna shine a garinsa shi yake da iko. Duk ranar da aka daina wannan ai za a daina. Siyasa ce, lokacin zai zo ya wuce.
Tattaunawar mu kenan da Malam Ado Ibrahim Kurawa, masanin tarihi a jihar Kano, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, amma yanzu batun tsaro, inda yayin da ake kallon sabon nau'in satar yara cikin makarantun tarayyar Najeriya, gwamnatin ƙasar ta lashe takobin karɓo yaran bayan furucin shugaba Tinubu na cewa Abuja na shirin kashe wasu maƙudan kuɗaɗe wajen kare makarantun da ke ƙara shiga cikin barazana a yanzu haka. Makarantu kusan 200 ne da rashin tsaro ya tilasta wa rufewa a shekaru 2. Wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da rahoto.
Barazanar ta tsallaka zuwa kudu maso yammacin tarayyar Najeriya a karan farko dai daga dukkanin alamu na tada hankalin 'yan mulki na ƙasar yanzu haka. Wata sanarwar gwamnatin ƙasar dai ta sha alwashin duk mai yiwuwa kan hanyar ceto 'yan makarantar Borno da 'yan uwansu na Oyo da suka sha tsawon lokaci a dokar daji. Can a jihar Borno, inda rikicin ke da kamari, makarantu 55 ne gwamnatin jihar ta kai ga rufewa. Bakalawal dai na zama sakatare na ƙungiya ta malaman makaranta a jihar NUT.
Din da dan waje ɗaya ne ya faru ɗin, kaga Borno duka gaba ɗaya ba zai taɓa fannin ilimi ba. Gaskiya malamai dai sun zajirce, suna shiga ajujuwansu suna koyarwa. Amma duk da haka dai akwai bin a zuciya.
Ƙoƙarin ta maza ko kuma aikin tsoro a zuciya ta ɗalibai da ƙila ta malamai. Tun kafin yanzu dai dama rashin tsaron ya nasarar ta'azzarar ƙauracewa makarantu a lokacin tarayyar Najeriya a lokaci mai nisa. Wata ƙididdigar hukumar yara ta duniya UNICEF dai ta ce Najeriya na sauran gaba cikin yaran da ke adabo da karatu sakamakon annobar rashin tsaron da talauci. Kuma na san rikicin ya zuwa kudu maso yammacin ƙasar dai na iya ƙara yawan ƙididdigar da kuma ta ce ta kai kusan miliyan 18 a halin yanzu. Abdulganiyu Abubakar dai na fafutukar tabbatar da hakkin yara a ƙasar.
Gwamnatocin jihohi sun rufe makarantu da yawa, inda an kame da waɗannan makarantun cikin gari an ka raba su daga ƙauyuka. So sannan kuma yanzu an wayi gari abin ya fara zuwa wani yanki na Najeriya wanda ba a san su da tarihin wanga matsala ba. To sannu sannu abin zai kewaye Najeriya baki ɗaya idan gwamnati bata ɗauki mataki ba.
Duk da cewa dai Najeriya ta kafa kuma tabbatar da samar da tsaron makarantu a ƙasar, rashin kuɗi da kila ma haɗin kai a tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi ko bayan al'ummar da ke fuskantar barazanar na jawo koma baya cikin karatun yara. Abuja da take ta wala abin da ya kai naira miliyan 150,000 a cikin sunan tsare makarantu a shekaru guda uku baya. Ta share shekaru 2 baya ba tare da kokobo cikin kasafin ba. Hajiya Halima Iliyade na zama shugaban shirin kare makarantun.
Ko na Oyon nan da aka ɗauke yara da na Maiduguri da aka ɗauke yara, eh, hakikanin gaskiya al'ummar tsaro suna nan suna aiki, an haɗa kai ana yin aiki a ga an ci ƙarfin wannan al'amari. Kuma batun tsaro na makaranta, eh, ko a wannan budget da aka yi na 2026 ɗin nan za ka ga akwai kuɗi na musamman da gwamnati ta ware na agazawa na safe schools. Daga gwamnatin tarayya ita ma za ta ba da gudunmawarta, su ma gwamnatin jihohi za su ba da irin tasu gudunmawa.
Koma ya zuwa ina sabon haɗin kan yake shirin ya kai a ƙoƙarin kare ilimi a cikin tarayyar Najeriya da karkatar da hankalin 'yan laifin ya zuwa yara ƙanana da yana iya jefa ɗaukacin ƙasa cikin babban matsala. A tunanin Yahuza Getso da ke shirin cikin rashin tsaro a tarayyar Najeriya.
Yaran nan ana iya amfani da su ta fuska guda uku. Na farko, za a tozartar da su a cikin irin abin da bai kamata su sani ba, ma'ana wato za a expose nasu.
Na biyu, watakila ba a san cewar wasu daga cikinsu ko ana iya koya musu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'unsu waɗannan maharan ba. Sannan na uku, watakila ana iya saka su cikin al'amuran shaye-shaye da sauran abubuwa makamantan waɗannan. Saboda haka akwai barazana ƙwarai da gaske.
A arewacin tarayyar Najeriya da ke zaman tungar rikicin da yi, rashin tsaron ya tilasta rufe makarantu kusan 200 a lokaci na kankane. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya bara mu koma jamhuriyar Nijar, inda a wani yunkuri na taimakawa wajen yaƙi da matsalar shan miyagun ƙwayoyi wanda ke ƙara yaɗuwa a tsakanin matasa, ƙungiyoyin direbobin kabu-kabu da ma masu adaidaita sahu a Gaya ne suka gudanar da wani babban taron wayar da kai domin tattauna illolin wannan matsalar da hanyoyin magance ta. Wakiliyarmu daga yankin Dosso, Ramatu Isa Wanke, ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Makasudin gudanar da wannan taron dai shine ƙoƙarin magance shaye-shayen da matasa suke yi a wannan yankin saboda illolin da ke tattare da yin haka. Muhammad Madugu shine shugaban ƙungiyar 'yan adaidaita sahu na yankin Dosso.
Gurbataccen aiki ne, aiki ne da za ka inda za ka yi rashin hankali. Shaye-shaye yana sa ka kana wa'ansu irin mugunyan aiki zuwa ga ta'addan. Shaye-shaye yana sa ka ba girma zuwa ga shugabanninka, ba ka san darajar ɗan adam ba. To saboda shi muka shirya wannan rana don jawo matasa hankali, sanin halin shaye-shaye, illolin da yake kawowa cikin ƙwaƙwalwa zuwa ga ciki.
A wannan zamanin dai babu abin da ke bata wa matasa rayuwa kamar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, kuma a wannan lokacin da muke ciki ya kamata matasa su yi takatsantsan sosai da wannan tabi'ar idan har suna son ganin ƙasar Nijar ta samu ci gaba, a cewar Abdullahi Mamudu, shugaban ƙungiyar 'yan kabu-kabu ko a caɓa a yankin Dosso.
Yau kasanmu Nijar, Mali, Burkina, mun samu mutane wanda 'yan ta'adda ne da ba sa son mu, ba sa so su ji labarin mu, ba sa so su ji labari mai kyau biskan kasashenmu. In baka sha komi ba, bai yiwuwa ka huta hankalinka, hawan shi iye maka, shi kai ka, shi kara bata ma ƙwaƙwalwa da kewa ka kashe uwa, ka kashe uba, ka kashe kane, ka kashe wa, kuma hallo ka yake ƙasarka. In ba shan wani abu bai yiwa.
Abdulkarim Ahmadu, wanda an fi sani da sunan Transporter, matashi ne kuma ya halarci wannan taron, ya ce irin waɗannan tarurrukan za su kawo sauyi sosai a tsakanin matasa.
Lalle muna sa rai za a samu nasara 100% saboda matsalar da akwai kamar yawanci da yawa ba san illolinta ba. To rashin sanin illan shan ƙwaya shine ke tura mutane akan su shata. To duka yawanci yau an waye mutane da kai, an nuna musu cewa ƙwaya ga illolin take sa, ga matsalolin take sawa, ga in take kai mutum. Ko dai duka ba su bari ba, ana samun yawanci su bar shan ƙwaya. Saboda an nuna musu cewa ke shan kwayan nan yana kai ga illa. Yau kai kana kabu kabu koko a daidaita, tashi ka sha ƙwaya sa yawan accident wannan. Wato in ka sha ƙwaya tana nuna maka abin da ba.